Abi Dardai, ku nemi ilimi inda Salman al-Farisi, ku nemi ilimi inda Abdullahi bin Mas'ud, ku nemi ilimi inda Abdullahi bin Salam allazi kana yahudiyan, wanda dama Yahudi ne, wa aslama, ya musulunta, domin fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, na ji da kunni na annabi yana cewa innahu ashiru ashratin, shine cikon 10 da na ambata na mutum 10 a cikin aljanna. Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu qala lamma urida qatl Usman, yayin da 'yan tawaye suka taru suka kewaye gidan Sayyidina Usman suna so su kashe shi. Jitu, sai na zo da Abdullahi bin Salam, fa dakhaltu alayhi, na shiga wajen Sayyidina Usman. Fa qala, sai Sayyidina Usman ya ce, ma ja'a bika, me ya kawo ka Abdullahi bin Salam a wannan hali da ake cikin, 'yan tawaye sun kewaye ƙofar gidana, dahilan, kana mai shigowa? Na ma ja'a bika? Qultu, na ya ce, jitu, na zo ne fi nusratika, a cikin taimakonka, ina so ka fita. Kala, ce, ukhruj ila nas, fita wajen mutane, fadrudu, ka kore su, anni, gabare na, fa inni kharijan khairul laka min, ni mai fitar da mafi alkhairi ne, ni mai fitar da mafi alkhairi ni minka dahila. Ma'ana ka je ka kori mutanen, wani wanda ya fi alkhairi fiye da kai zai shigo wajena, zai shigo wajena. Abdullahi bin Salam ya ce fara na fita, bakon na ce, ayyuhan nas, ku mutane, innahu kana ismi bil jahiliya, ni sunana a jahiliya fulanin, wane ne. Fasammani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ambace ni Abdullahi. Kun san annabi ya sa mani Abdullahi, ya cire mani suna wanda yake na jahiliya? Suka ce mun sani. Sannan ya ce wa nazalat fiya, kun san cewa ayan Allah ta sauka a kaina, min kitabillahi, daga littafin Allah, fa nazalat fiya, ta sauka a kaina ne. Shahidu min bani Isra'ila ala mislihi fa amana wastakbartum. Kun san haka? Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Kun san a kaina ta sauka? Sannan aya ta sake sauka a kaina, wa nazalat fi yaqul kafa billahi shahidan baini wa bainakum, ya isa shaida tsaka Allah ya isa shaida tsakanina da ku, wa man inda ku ilmul kitab, da wanda sanin littafi ke gare shi. Wannan ilmin wa ilmul kitabin nan ni ne ba. Inna lillahi sayfan, Allah yana da takobi magamudan a cikin kube. Wa innal mala'ikata, haqiqa mala'iku, qad jawartukum fi baladikum, ta makocake ku a cikin garin ku, haza, wannan, allazi nazala fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya sauka a ciki, mala'iku sun yi ta zuwa. Allah Allah bi hadha rajul, ku ji tsoron Allah ba, na gama ku da Allah, na gama ku da Allah, wannan mutum Usman, an taqtulu, kar ku kashe shi. Wallahi, na rantse da Allah, la in qataltumuhu, idan kun kashe shi, la tatrudan jiranukumul mala'ikatu, mala'iku za su kore ku har da makotanku. Wala tusullunna sayful lahi, da sannu za a zara takubban Allah almagamo da wanda yake cikin ku bai an gungabarin ku. Wala yugmadu an ku, in an zara wannan takobi kuwa ba za a sake mai da ita cikin kube ba har zuwa ranar kiyama. Wa qalu, suka ce, uqtulul yahudiyya, wai wannan ma bai Yahudi ne, ku kashe shi. Wa qatulu Usman, ku kashe Usman, zuwa kashe shi. To ai daga nan ne fitina ya auku, ma'ana wannan takobi an zare na fitina dama ba za ta kare ba har ranar kiyama. Da manzo Allah ya ce in na bar duniya, sai na Abubakar ya bar duniya, Umar ya bar duniya, Usman ya bar duniya, za a karya ƙofar fitina har ranar tashin kiyama. Fitina ba za ta kare ba. Sai na Abubakar ya shekara 2 da rabi lafiya lau, sai na Umar ya shekara 10, amma sai na Umar kullum tambaya yake, wa yake da labarin fitina, wa yake da labarin fitina? To sai akwai wani sahabi wanda yake cewa ni na san fitinan ba lokacin ka ba ne. Sai ya tambaya, a wai fitinan nan da annabi ya ce za a buɗe ƙofar ne ko za a karya? Ya ce karyawa za a yi. To in ko an karya ba za ta toshe ba har abada. To shine daga nan fa.